ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، الحمد لله. Yau ranar 30 ga watan Shawwal, bayan hijiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shekara 1443, daidai da ranar 31 ga watan 5 shekara ta 2022 miladiya. Daga wannan masallaci na tunawa da Sarkin Musulmi Bello a unguwar Sarki, Kaduna, za mu ci gaba da karatun littafin Kitabul Kaba'ir na Al'imamu Zahabi rahimahullahu wa nafa'ana Allahu bi ulumi. La'alla muna cikin alkabiratu as-sittun, aljidalu wal mira'u wal ladad. Ko za mu tashi a cikin fasali ne? Wani fasali? Fasalun fi ne? Dan fasali biyu ne a cikin babin. Wanne daga ciki? Fasalin farko. A faslun, rabewa insha Allah. Muna magana ne akan shari'ar Musulunci ba ta son musu da jayayya, ai ta musu, ai ta musu, ai ta musu. Shari'a ba ta son wannan. Faslun, rabewa insha Allahu. An Abi Huraira, daga Abi Huraira radiyallahu anhu, annahu qala qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: man jadala fi khusumatin bighairi ilmin lam yazal fi sakatillahi hatta yanza. Man jadala, duk wanda yake jayayya, fi khusumatin, a cikin wata husuma, bighairi ilmin, yake jayayyan nan akan rashin ilimi, lam yazal fi sakatillah, ba zai gushe ba a cikin fishin Allah, hatta yanza, har sai ya bari. A kawo wani topic ana magana, kai kuma ka kuke a ciki, kai ta musu a kai, ai ta musu da kai, ai ta musu da kai, ba ka da cikakken yaƙinin masaniya akan wannan abu, amma kai ta musu. Idan kana so ka ga wannan abin, sai ka shiga social media. Wani zai yi posting ɗin abu, kowa kuma nan da kake gani gwani ne akan wannan abun. Kowa zai zo ya comment, wannan zai zo ya musu, wannan zai zo ya musu, ai ta musu, ai ta musu, ai ta musu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to daga lokacin da wani posting a social media, ka je kuka fara debate, kai ma ka shiga cikin musu, to ka shiga cikin fishin Allah. Sai ka koma ka je ka yi deleting ɗin wannan comment ɗin naka, to sannan ka fita. Don haka mutane suna cikin matsala. Don matsalar shine wani lokaci za ka yi comment, in kai comment ɗin ma ka manta, saboda ba duk wanda yake social media ne ya kware ma a social media ɗin ba. Wani social media ɗin ma akan duhun kai ma ake yi. Saboda idan har kai comment yanzu a pejinmu na wannan karatun da ake ana ganin shi a Facebook, idan kai comment a ciki, idan wani ya zo ƙasan comment ɗinka ya comment, ya reply akan comment ɗinka, za a baka notification. To wanda yake ba ƙauye ne ma a social media ɗin, bai ma san an bashi notification ba. Wannan ɗan comment ɗin da ya yi a ƙarƙashin nashi ana iya yin reply guda 50 ana ta musu, ashe shi ya kunna wutan. Shi kuma da yake a cikin masu comment ɗin ma, shi ma wato ba ƙaramin ba ƙauye ba ne, ana ta bashi notification. Su masu Facebook suna ce mai wutar da ka kunna fa tana can tana ci, shi kuma bai ma sani ba. Duk sanda aka yi comment a ƙarƙashin, aka yi reply akan comment ɗin shi, za a nuna ne wutar da ka kunna fa ana can ana izata. Shi kuma bai san ma da akwai wanda shi baya duba ma notification, sai dai kawai duk sanda ya buɗe pejin shi zai ga an rubuta 9 plus. To ma'ana Allah kaɗai ya san 9 plus nawa ne. Ma'ana da akwai notification da dama ana cewa zo fa ka duba, zo fa ka duba. Su Turawan da suka yi wa'annan sun fita haƙƙinka, suna ce ma ka kunna fitina, ana can ana yi. To ba za ka fita daga fishin Allah ba sai ran da ka je Ka je ka goge wannan comment ɗin da ka yi. Idan kuma kai ne ka rubuta a wall ɗinka ko a page ɗinka ko a group ɗin da ka buɗe na WhatsApp ko na ma menene, to sai ran da ka je ka danna edit, ka zo ka danna delete, ka goge gaba ɗaya daga wall ɗinka, ya zama na bashi. In ba haka ba, daga ranar da ka je kai rubutu, ko a Facebook ne, ko a group ɗinka ne a WhatsApp ne, ko a Instagram ne, ka je kai posting wani hoto aka fara debate a kai a Instagram, ko kuma ka je Telegram ne ka je kai rubutu, duk waɗannan abubuwan da ake na social media, duk ran da ka je kai rubutu a ciki aka fara musu, kai na farko ka je kai rubutu abu akan rashin ilimi, ba aya ka rubuta ba, ba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantacce ka rubuta ba, kawai ka je ka samu wani labari wanda baka bi diddigi ba a kai, ka je ka liƙa, mutane suka haɗu aka dinga karo a kai, to kana nan cikin fishin Allah har sai ran da ka je ka goge. Wani kuma ya ma manta ya yi, a haka zai mutu yana cikin fishin Allah. Da haka kira ne da babban murya ga masu harkan wannan rubuce-rubuce. Mutum ya je ya rubuta abu, wancan ya rubuta, wancan ya comment, wancan ya kaza ne, to mutum yana buɗewa kanshi ƙofar tsiya. Allah ya ba mu ikon kulla duk wata ƙofa ta tsiya. Wa an Abi Umama, daga Abi Umama radiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wa sallam annahu qal: ma dalla qaumun ba'da hudan. Wa'insu mutane ba su taɓa shiga ɓata ba bayan Allah ya shiryar da su. Idan kuna cikin shirya, Allah ya riga ya nuna muku hanyar Allah, muna zaune ƙalau, muna da kunyanmu, muna da mutuncinmu, muna da cika alkawari, muna da kawaici, muna da addini, ana zaune ƙalau cikin kyawawan ɗabi'u. Sai muka yi watsi da wannan kyawawan ɗabi'u, muka koma rashin kunya da cin amana da saba alkawari da ƙarya da munafinci. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutanen da suka ɓace bayan Allah ya shiryar da su, suka ƙi Allah, suka kama hanya wata daban, to uquba na farko da Allah zai fara jarrabansu da ita, wato kasan cikin uquba irin ta Allah shine Allah ya dinga maka uquba kuma ya hana ka ka gane cewa ma azaba ake maka. Kasan wannan ba ƙaramin mushkila ba ce, domin in ka gane ana maka azaba sai ka dawo ka yi wa kanka izina, ka yi tambaya, ka ce ka amma dai ya menai ne ya kamata na gyara. Amma ran da Allah ya soye maka wani irin kamu, sai Allah ya dinga maka uquba kuma ya hana ka ka gane cewa uquba yake maka. Subhanallah, waye ke ba da ikon a gane? To in ya hana ka ka ganan fa? Yanzu cikin ƙasashen da ake zuwa neman magani daga Najeriya, daga duk duniya, wani abokina ya kira ni yana Ingila, ya ce an gama mai medical check up kaza da kaza da komai, an duba komai, za a yi mai aiki, amma yanzu ya samu visa daga Ingila zai je Indiya ne a yi mai wannan aikin. Na ce ka tsaya mana to a maka a Ingilan. Ya ce a'a, ga dalilan shi, ga dalilan shi, ba bukatan na faɗa. Yana ɗaya daga cikin wurare da ake tafiya neman lafiya, ƙasar Indiya ko? Amma a duk duniya da akwai ƙasar ma da aka fi wa Allah shirka da abun ban haushi irin Indiya, da masu bautan ɓera, da masu bautan biri, da masu bautan sa, da masu bautan kendir, da abun ban haushi da takaici iri-iri. Gashi Allah ya ba su basiran, sai ka je ka ga likita ne, farfesa ne a harkan fiɗa, ya riga ya ƙware, ya kai ko'ina a duniya, amma kuma idan ya yi gini, ya gina gida, sai a je a ɗauko sa, sai a dinga kewayawa da saniyan cikin gidan tana fesa kashi, yana ta jin daɗi, ta sa mai albarka. In za ta yi fitsari a tara, a shafa, a shashafa, an samu albarka. Kuma farfesa ne, ka dai san ba za ka ce mai wai mahaukaci ba ne, majanuni ne shi. Amma idan Allah ya tashi maka jarraba, kar ka yadda, ka nemi tsari kada Allah ya jarrabe ka yana maka uquba ya hana ka gane uquban yake maka. To wallahi duk duniya ba wanda ya isa ya nuna maka cewa kana cikin uquba.
Za a yi ma wa'azin duniya, za ka ce to me na yi? Za a zo a ce farfesa, yanzu kai yake shan fitsarin sa? Ya ce to ai ba wani abu, zai kasa ganewa. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutane suna kan shiriyar Allah sai suka ƙi Allah da manzo, suka kama hanyar ɓata, to uquba ta farko da Allah zai musu, Allah zai ba su bakin musu. Kaga wato sun ƙware akan musu. Yanzu in ka shiga social media, ɗan abu ɗan ƙanƙani sai a fara debate a kai. Yanzu kofin nan inda zan ɗan ɗaga ɗin nan na ɗan sha shayi, to yana iya zama topic, ai ta musu a kai. Ce eh, wannan ya ce ya zo yana karatu yana shan shayi, wannan ya ce to ai shan shayin kaza ne, wannan ya ce a'a kaza ne. Akan wannan sai wani ya kulla gaba da wani, ai ta musu na ba gaira ba dalili. To wannan alama ce na cewa mutane suna cikin fishin Allah. Duk al'umman da kaga sun watsar da abin da ke gabansu sun shiga musu, to suna cikin fishin Allah. Haka rayuwanmu take. Yanzu ɗin nan inda za a yi hadari, Malam Abdullahi bai haɗa sallah ba, in aka fara musu sai an kai gobe ana yi. Inda kuma Malam Abdullahi zai duba ya ga kaman akwai hadari, iyakan ijtihadin shi kenan, sai ya haɗa sallan, sai ya zamana ashe ba hadarin. Kun san idanun nashi tun na haihuwa ne, sai ya tsammanin akwai hadari, ashe ba hadarin, shi kenan ya haɗa sallah, to shi ma sai ya zama topic. Me yake damun mu ne? Ba mu da aikin yi. To wannan yana nuna cewa mi wa kanmu muraja'a. Idan mutane suka ƙi Allah da manzan shi, to Allah na jarrabansu da musu akan komai, sai sun yi musu. Subhanallah. Shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi ingantacce, ya ce ma dalla qaumun ba'da hudan, wa'insu mutane ba su taɓa ɓacewa bayan shiriya ba, kanu alaihi, da suke kan shiriyar, illa utul jidal, face Allah ya ba su musu, shegen bakin musu su ta yi malam ba fasali. Sun matala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ayan cikin suratu Zukhruf, ya ce ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Ya ce ai kawai saboda musu suke ta buga maka misali. Wa qala sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin, akhwafu ma akhafu alaikum zallatu alimin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi girman abin da na fi jiye muku tsoro abubuwa guda uku ne. Abu na farko, zallatu alimin, malami santsi ya kwashe shi ya saba wa Allah, sai ka ga mutane suna ɗaukan wannan saban to ba komai ba ne. Wa jidalin munafikin fil qur'ani, da jidalin munafiki, Allah ya bashi ƙur'ani ya zo yana musu a cikin alƙur'ani, sai ya ɓatar da mutane. Muna nan da ku ana wa'azi jaha jaha, local gamman local gamman, can cikin masu wa'azin sai wani ya ɓalle. Da ya ɓalle sai ya ce bai yadda da hadisin annabi ba, bai yadda da fiqihu ba. Me ya faru? Ya ja jama'a ko bai ja jama'a ba? Shine annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi girman abin da yake ji mana tsoro daga cikin abubuwan nan guda uku, akwai mutumin da Allah ya ba ƙur'ani kuma ya zama munafiki, to sai ya ɗauki ƙur'anin ya halakar da mutane. Na uku, wa duniya taqtawa anaqakum, da kuma Allah ya ba ku duniyan da za ku yi ta faɗa a kai kuna kashe kawunanku. Allah ya sauke. Wa qala an-nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-mira'u fil qur'ani kufrun. Wannan hadisi Abu Dawud ya ruwaice shi an Abi Hurairata, cewa jayayya a cikin Alqur'ani ba domin ilimi ba, ba domin fahimta ba, a'a, jayayya irin na san rai, annabi ya ce kafirci ne. Faslun, sabon fasali, yukrahu taghyiru fil kalami bit tashadduqi. Malam ya ce makaruhi ne ko kana da gaskiya, amma wurin maganan ka ka dinga canza magana bit tashadduqi, kana cika baki. Wa takallufu saja, ka dinga yin kana jera zance iri bai ɗaya na saja'u kenan. Bil fasaha, kana nuna fasaha. Bil muqaddimat, kana muqaddima.
Allati ya'tadu hal mutafasihuna, waɗanda masu nuna su sun iya magana suna ma'ana suke yi. In an gayyace ka faɗi magana, ka faɗa kai tsaye, ka isar da saƙo, sai ka tsaya iya yi. Fa kullu zalika min at-takalluf al-madmum, dukkan wannan takallufi ne abin zargi a shari'a. Bal yanbaghi an yuksada fi mukhatabatihi lafzan yafhamuhu jaliyan wa la yuthqiluhu. Ya kamata in za ka yi magana, ka yi maganan da za a fahimce ka cikin sauƙi, kar ka nauyaya. Ruwina fi kitab Tirmidhi, mun ruwaito a cikin littafin al-Imam Tirmidhi, an Abdullahi bin Amr bin al-As, daga Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma, anna Rasulallah, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, qala, ya ce, inna Allah, lalle Allah, yubghidul bagida, Allah subhanahu wa ta'ala, yubghidul baligha minar rijali, yana fishi da mutum daga cikin mazaje wanda yake nuna balaga, yana nuna shi fa mai balaga ne. Alladhi yatakhallalu lisanahu, wanda zaka ga yana murda harshen shi, kama tukhallul baqara, yadda ka san sanuwa na murda harshe tana tando abinci, haka yake kakala yana zuba magana. Qala Tirmidhi hadithun hasan. Al-Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasan. Ainihin al-Imam Abu Dawud su ya ruwaita, al-Imam Ahmad ya ruwaita da isnadi ingantacce. Wa ruwaina fihi aidan, mun ruwaito a cikin sunan na al-Imam Tirmidhi, an Jabirin, daga Jabir radiyallahu anhu, Allah ya yarda da Jabir, anna Rasulullahi, lalle ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, kala, ya ce, inna min ahabbikum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yawmal qiyama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce lalle cikin ku wanda ya fi soyuwa zuwa gare ni, wanda mazauninmu a ranar tashin kiyama ya fi kusa, su ne a hasinu kuma akhlaqan, waɗanda suka fi kyawun ɗabi'u a cikinku. Wa inna min abghadikum ilayya, cikinku wanda na fi jin haushi, wa ab'adukum minni, wanda ya fi nesa da ni majalisan wurin zama, yawmal qiyama, ranar alkiyama, as-sarsaruna, mutanen nan masu surutu, wanda shi bakin shi baya shiru, parrot kenan, magana kawai. Wal mutashaddiquna, waɗanda suke cika baki. Wal mutafaihiquna, waɗanda suke nuna isa. In ana magana kawai shi dai kawai a saurare ni ne kawai. Ma urikum illa ma ara, kawai shi ne ma urikum illa ma ara, kawai abinda nake faɗa muku to fara'ayi na kenan, kowa ma ya fahimta. Kalu, suka ce, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, a nan fa ka nuna mana ƙwarewa a larabci. Su kan sahabban suka ce, ya Rasulallahi, lalle kai fa balaraban asali ne, ka ce mana as-sarsaruna mun sani, ka ce mana wal mutashaddiquna qad alimna, din mun sani, famal mutafaihiquna, to yau kuma wannan larabcin da ka kawo na al mutafaihiquna, ya Rasulullahi, wannan larabci kuma ya shi. Larabawan ne suke tambayar Rasulullahi, suke cewa wannan larabcin kuma ya Rasulullahi a fassara mana shi. Larabawa ne fa. Allahu akbar. Kala, ya ce to almutakabbiruna, ma'anan almutafaihiquna masu girman kai, masu girman kai. Kala Tirmidhi hadithun hasan, ya ce hadisi ne hasan. Kala wa sarsaru huwa kasirul kalam, sarsar mai yawan surutu. Wal mutashaddiqu man yatatawalu ala an-nas fil kalami, mutashaddiq shine wanda yake nuna wa mutane ya fi su iya magana, wa yabzu alaihim, kuma yake ƙoƙarin nuna fifiko a kansu, ko kuma yake yin baza'a. Yabzu alaihim daga kalman albaza'a ne, yana faɗa musu magana miyagun kalamai marasa daɗi, marasa kunya. Wa'alam, ka sani, annahu la yadkhulu fi dhammi tahsinu alfazul khutab, da aka ce kada mutum ya dinga cika baki in zai yi magana, cika bakin nan da aka hana, banda idan mutum yana huɗuba yana kyautata lafuzzan huɗuban shi, wannan yana da kyau. Wal mawa'iz, da wa'azi, idza lam yakun fiha ifratun wa igrabun, in dai baka wuce gona da iri kana kawo bakin kalmomi ba. Kada in za ka yi huɗuban juma'a sai ka je tukunna ka je ka nemo kalmomi a cikin shi'irul jahili, ka je ka nomo cikin Makamatul Hariri tukunna, ka je can ka shiga irin su Daliya, ka shiga su Ibnu Duraidu, Ka samo kalmomi wanda in dai ba dai irin su Malam Umar Usama ba, babu mai iya fahimtar su. Kai huɗu ba ka gama kai kaɗai kawai, sai dai a ce dai Allah ya saka wa malam da alkhairi. A to wannan ba shi bane ilimi. Ilimi fa shine idan za ka yi magana, ka yi magana a fahimce ka, shine ilimi. Amma ilimi ba shi bane wai ka yi maganan da ba za a gane ba. To ai ba ilimi bane, ba kai gwaninta ba. Gwaninta shine ya zamana in kai magana ana yi a communicating. Yau wato ka yi magana kenan. Amma dan ka je ka samu wasu vocabularies wanda ba mai gane sai lauyoyi, wannan ba kai ta shafa ba. Na'am, to ba a son irin wannan. Ana so ka yi magana yadda kowa zai gane. Illa annal maqsuda minha tahayyujul qulub. Kawai abin da ake buƙata shine a zaburar da zukata ila ta'atillahi ta'ala, zuwa ga biyayya ga Allah ta'ala. Wal husnul lafzi fi hadha athrun azim. In ana so a zaburar da mutane don su bauta wa Allah, to kyakkyawan lafazi yana da tasiri zahir, bayyananne. Wallahu a'lam. Wannan babi na a musu, shari'a ba ta son mutum mai yawan musu. Mun gama da wannan babi, sora babi na gaba, alkabiratul hadiya was sittuna, kabira ta 61, man'u fadlil ma'i, shine mutumin da yake hana ruwa. Kana zaune a sahara inda idan ka hana mutum ruwa babu inda zai samu ruwa, to shi ake nufi. Dan kada wani ya ɗauki wannan hadisin ya fassara ina da bohol a gidana, an karya kan famfon, na ce to na kulle, a ce to dama malam ya ce kabira ce. Ba wannan ba ne. Idan yau kana da bohol a gidanka, ka fitar da kan famfo aka karya, sai su je ɗaya gidan su ci gaba da ɗiba. In sun karya su tsallaka gaba. Har mai imani ciki in an karya ya mayar, in an karya ya mayar. Amma shi wannan babin da yake magana akan haramun ne in kana da ruwa ka hana, to yana magana ne akan haramun ne in kana da ruwa ka hana a inda in an nema ba za a samu ba sai a wurinka. Amma in ka hana ruwa a inda za a samu a makwabcinka ko a ɗaya layin, wannan ba kai haramun ba. Shine ma'anan hadisin. In nan masallaci an dame ku da karya kan famfo, ana yin sallah ku kori kowa, ku kulle masallacin, ku je ku kulle inda ruwan ke zuwa. In an zo la'asar ku buɗe, in an yi la'asar ku kulle. In wani zai karanto muku wannan babun, ku ce to da kanshi ya karanta, ba a wurin malami ya koyi karatun ba. Amma in kana zaune a sahara ko kana zaune a ƙauye ko a daji, rijiya ce guda ɗaya, ba inda aka haƙa rijiya, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka ɗebi ruwan da zai ishe ka kai da iyalinka, haramun ne in wani ya zo zai wuce ka hana shi. Haramun ne, dole ne ka bashi ya sha a kyauta. In dai ruwan da zai sha ya shayar da dabban shi ya yi guziri ne, to wannan wajibi ne ka ƙyale shi. Wannan ana nufin inda babu mai ruwa ɗin sai kai. Ya ce Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ƙul ara'aytum, ka ce wa mutane, ku bani labari, in asbaha ma'ukum gauran, inda a ce Allah zai nitsar da ruwanku ƙarƙashin ƙasa, ƙasa ta zuƙe ruwan, faman ya'tikum bima'in ma'in. Ku faɗa min banda Allah, in ƙasa ta zuƙe ruwa aka haƙa bohol ƙafa kaza ba za a ga ruwan ba, ku faɗa min in banda Allah wa zai ƙullo muku da idan ruwan? Sai Allah. To don haka Allah yake nuna mana in kana da ruwa ka bayar. Qala an-nabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u fadalal ma'i, kada ku hana ruwan da yayi saura. Ka biya bukatan ka, to makwabcinka na da gona, kai kuma gonarka ce kusa da rafi. Idan ka ce ruwan ba zai bi ta gonarka ba, to ta ina mai ɗaya lambun zai shayar da nashi lambun? Litamna'u bihil kala, annabi ya ce kada ku hana sauran ruwa domin ku hana ciyawa sha. Idan ka tara ruwan daga wannan ƙorama ya zo, ka sanya kuyafa, ka gyaggyara hanya, ka gyaggyara, ruwa ya shiga cikin lambunka, sai kuma ka buɗe hanya ya wuce wurin makwabcinka. Kuyafa dama ku kuna jin Hausa ne, ba 'yan Kaduna ba ne?
Me wa ya san kuyafa? Ba a banda masu furfura, duk wanda ya furfura kar ban amsa. Masu bakin gemu wulik nake so, ba masu baki baki fari fari ba. A'a, ai kai ma baki baki fari fari ne, da haka hadda kai. Kuyafa ta ɗiban miya? A wannan ma ba Hausa ba ne. An taɓa yin kuyafa ta ɗiban miya? A'a, wannan ba Hausa ba ce, wannan gwaranci ne na 'yan Kaduna. Malam Umar, kuyafa. A'a, kuyafa daban, fatanya daban. Ita fatanya ai tana da girma, kuma fatanya noma ake da ita, kuma yawanci, ba ma yawanci ba, duk wanda yake noman damuna, noma akan tudu, me zai yi da kuyafa? Bai da bukatan kuyafa. Ita kuyafa kamar fatanya ce, amma ƴar ƙarama ce. Masu aikin lambu ne suke amfani da, kamar noman albasa haka. Ai kaga albasa kusa kusa take, kaga in ka sa fatanya ai ba za ta nomu ba. So masu noman lambu su suke amfani da kuyafa. Mai noma kuma kan tudu, masara da sauran, shi yake amfani da fatanya. So kowanne da abin nan. Na'am, ko baka san ni ba kauye ba ne. To na'am, wa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man mana fadla ma'ihi, duk wanda ruwa ya mai shaura kuma ya hana, wa fadla kala'ihi, yana da ciyawa ga gona nan ko yana da jeji, dabbobin sun ci ciyawan nan sun ƙoshi kuma ya hana, wa fadal kal wa mene? Na'am, man mana a fadala ma'ihi, sai mene? Wa fadala mene? Kala'ihi, sai mene? Na'am, haka ne, wuri na an dan samu ƙari ne, akwai kuskure nawa bugun. Man mana a fadala ma'ihi, wanda ruwa ya ishe shi ya hana sauran, wa fadala kala'ihi, ciyawar ta ishe shi ya hana wani ya kiwo, mana'ahu Allahu fadlahu yawmal qiyama, haka ne ko? To shi kuma Allah zai hana shi tashi falalar ranar tashin alkiyama. Wa qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, salasatun, mutane uku, la yukallimuhumullahu, Allah ba zai musu magana ba, wala yanzuru ilaihim, ba zai dubin rahama zuwa gare su ba, yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, walahum adabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Rajulun ala fadli ma'in, mutumin da yake kan ruwa, Allah ya aje shi ga ruwa ga rijiya yana da ita, bifalatin, a sararin sahara, yamna'uhu bin sabil, yake hana ɗan kan hanya. Kun ji hadisin ya fito? Yawwa, ba wanda yake cikin unguwar sarki ba, cewa ake wanda yake cikin sahara ya hana ɗan kan hanya. Wa rajulun, to wannan mutumi Allah bai mai dubin rahama. Wa rajulun, da mutumin da baya a imaman la yubayi'uhu illa lid-dunya, mutumin da ya je ya miƙa hannu suka yi mubaya'a da wani shugaba na addini, mubaya'a akan addini fa, wanda aka yi mai mubaya'a akan sarkin musulmi ne, yana da iko akan al'umman musulmi, shi ke da cewa da hanawa, ka je kai mai mubaya'a, amma kai mai mubaya'a ne illa duniya, sai dan ya baka duniya, ba dan Allah ba. Fa in atahu minha wa falahu, in ya baka duniyan ka cika me, wa in lam yutihi minha lam yafi lahu, idan bai bashi duniyan ba zai cika mai alkawari ba, shi ma wannan mayaudari ne, Allah ba zai mai dubin rahama ba ranar tashin alkiyama. Wa rajulun baya a rajulan bisil'atin, da mutumin da suka yi cinikin kaya da wani, wannan ciniki yana da wani lokaci mafi hatsari. Duk sanda zan sai abu ina siyan shi gaba gaɗi, amma akwai lokacin da in zan yi siyayya, wallahi ina siyayyan nan cikin ɗari-ɗari nake yi. Kaga an kira sallar la'asar, to bayan la'asar kadda yana faɗa a riga a gano ni ko Malam Abdurrahman, ni bayan la'asar duk abin da na taya, mai siyarwan ya kuskure ya ce min wallahi malam kaza ne, to na siya ko na tabbatar kuɗin bai kai haka ba.
Cinikayya bayan la'asar yana da hatsari, ana halaka musamman bayan la'asar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wa rajulun, mutumin da baya a rajulan bisil'atin, suka yi cinikin kaya da wani, ba'ada la'asiri, bayan sallar la'asar, fa halafa lahu billahi, ya ce wallahi la'akhastuha bi kaza wa kaza, wannan kayan kami kaina akan kaza na sare su. To kawai ba maganan ciniki fa, kar ka taya. Ɗayan biyu, in za ka siya ka siya, in za ka bari ka bari, kar ku ƙara wata magana da shi. Duk wanda ya ma rantsuwa ko da yaushe babu kyau, amma na bayan la'asar wannan siratsi ne. In za ka siya ka siya, in ba za ka siya ba ka ce mai to na gode, alema albarka, rabu da shi. Fasaddaqahu, kai ka gaskata shi, wa huwa ala gairi zalika, ashe shi ƙarya yake. Nawa ne wannan abin? Ya ce 1000. Ya ce zan siya 800. Ya ce wallahi ko ni in na siyar a 800, ko ni ban sare shi a haka ba, wallahi tallahi billahi lazi, ya tama rantsuwa malam, ashe ƙarya yake yi. To wannan rantsuwar da ya yi, ranar tashin alkiyama ya shiga uku. A kan ₦50 wallahi wani zai shiga wuta. Yana billahi tallahi, ashe bambancin abin da ya faɗa da bambancin gaskiyar maganan ₦50 ne kawai, a kanta zai shiga wuta. Allah kakka kaddara mana shiga wuta duniya da lahira. Allah kakka kaddara mana shiga wuta duniya da lahira. Allah kakka kaddara mana shiga wuta duniya da lahira kan ₦50. Allah ya sawaƙe. Akhrajahu fi sahihaini, Bukhari da Muslim suka ruwaici wannan hadisin a ingantattun littafansu. Wa zadal Bukhari wa rajulun mana'a fadla ma'ihi, da mutumin da ke da ruwa ya hana. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce, al yawma amna'uka fadli, yau ni ma zan hana ka falalata, kama mana'ata fadla ma lam ta'mal yadaka, kaman yadda kai ma ka hana abinda ba da hannunka ka kirkire shi ba, ruwa kenan. Na'am malam.
Karmakallahu, wannan hadisi na karanta kafin wannan kan maganar rantsuwa bayan sallar la'asar.
Na'am.
Magana hadisi yana magana kan maganar rantsuwa ne.
Na'am. Na'am.
To akwai wani kiyasi na magana ko kuma abin da zai iya shiga ga yadda ake kasuwanci yanzu, musamman za ka samu kamar kasuwar Kawo ko kasuwar Unguwar Shanu ko wata dai kasuwa, musamman mata, kuma har yanzu wasu ma daga cikin maza su ma sun auri abin cewa ba za a je kasuwar ba sai bayan sallar la'asar dab da magariba.
Na'am. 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 Eh, eh, ta fi arha.
Kuma wannan yawwa dan a je a bugi hancin wanda ya je ya so kayan shi daga inda da safe ne zai sai da abin shi da mutunci da daraja, amma nan kawai daga ƙauye ne yana ƙoƙarin ya ga ya koma gida ba tare da wannan kayan kasuwanci.
Eh. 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 To amma ni kuma nan wurin zan ɗan saba da kai kaɗan. Abin da kenan shine, bari maimaita muku don ku ji tambayan. Ya ce to hadisin da ya magana ne akan rantsuwa ko? Ya ce to wannan shin abin da wa'yansu mutane suke yi zai ɗauki wannan hukuncin? Menene wa'yansu mutane suke yi? Ya ce wa'yansu mutane sukan je kwanakin da ake cin kasuwa, ba za su je ba tun safe, ba za su ba da rana, sai can dab da magariba sai su je. A lokacin da ba ƙauye wanda bai yi ciniki ba yana ƙoƙarin ya rabu da kayan ne, ko nawa ka taya zai iya sakan maka. To ana ƙoƙarin dai a dai rabu da kayan nan, yamma ta yi. Su kuma waɗannan mutane sai su je domin su bugi hancin shi su samo kayan da arha. Shi ne ni na ce ni ban yadda ba, ba don su bugi hancin suka je ba, sun je ne don su taimake shi.
Allah. To su je da safe ba su da safe.
Ni ban yadda bugun hanci ba ne, taimako ne. In ba bugun hanci ba ne, ya ce ba zan siyar ba, ranar Talata kasuwan Kawo mai zuwa zan ƙara dawowa da kayana. Akwai wanda zai ce ni kai ya tafi da su? Ni ina ganin taimako ne. A'a, ni a wurin na ni taimako ne.
Ko gobe ba zai kai ba dai haka.
Aha, to ai ko tun da ko kayan ba za su kai gobe ba, suka je da yamma suka siya aka karya wa'annan farashi, ai sun taimake shi. In ba su je sun siya ba, yanzu kamar misalin da muke yi ne, kamar misali mutane sai su dinga mana tambaya, mutane sai su dinga mana tambaya, su ce malam ya halatta idan kaka ta yi ka siya hatsi da yawa ka ajiye, kai kuma ba ci za ka yi ba?
Manoma za su fito da wannan hatsin, sai a dinga siya cikin arha. Yaya hukuncin wannan? Nakan ce ya halatta mana. Ai abin da ake hana, abin da aka hana hoarding ake ce me ko mene? Hoarding ko? Abin da ake kira da hoarding shine a Musulunci, ka ɓoye kaya a lokacin da ake kayan abinci kuma in particular, banda materials, banda sauransu, kayan abinci ka ɓoye su idan ana yunwa. Sai na ce wannan ciniki da ake yi wa ƙauyawa idan kaka ta zo, ai taimako ne. Dalili shine kai ba za ka siya ba ne ka ɓoye ko zuwa rani sosai can ka siyar ko? To shi kenan, kar ya siyar ma, shi ya aje ɗin ya ɓoye, in ranan ta yi ya siyar. Ka ce ne sai ya siyar maka, in bai siyar ba za ka kashe shi? Shi sa na ce taimako ne. Shi kuma a lokacin yana so ya wata sabga da kuɗin, yana so ya aurar da yashi, yana so ya kaza. Idan ka siya, ai ana hana hoarding ne in ana yunwa. Kuma yanzu inda kaka za ta yi, ƙauyawa su fito da abinci kasuwannin ƙauye, hukuma ta ce ta haramta wa duk wanda zai siya sama da buhu ɗaya ya siya. Hukuma ta ce duk wanda ya sai sama da buhu ɗaya an hana shi ya fitar da shi daga kasuwan. A sa wannan dokan. Kai ba baƙauye ba ne, shi sa ba za ka san abin da zai faru ba. Sai an yi tawaye. Yanzu hukuma ta sa doka fa, misali ne, ta sa doka a kasuwar ƙauye, idan kaka ta zo, kada wanda ya siya abinci sama da buhu ɗaya. A sa wannan dokan. Ƙauyawan da suka yi noman, kana tsammani za su ji daɗi? Ashe wannan siyan da ake gani suna cewa don me aka siya, shi wurin baƙauyen fa daɗi yake ji. Wurin baƙauyen daɗi yake ji. Wani cikin waɗanda suke zuwa siyan abin nan da yamma, idan ka ce kar a siya, wani zai je da yamman ne ya ɗan siya ɗin dan da sauƙin. Wani yana buƙatan tumatur da kayan gwari ɗin nan, yana buƙata tumatur, tattasai da sauransu. Da yamma zai je ya cefanen sati ɗaya. Idan ka hana shi, shikenan, dama kuɗin farashin na safe ba zai iya siya ba, sai ya dawo gida a dinga yin shinkafa da mai da yaji. Yanzu kai dan baka ci tumatir na sati ɗaya ba za ka mutu? Samun wuri ne kawai. Da haka sauƙi ne a ce to ya halatta da yamman ma a siya a raba su da shi. So shi yasa na ce ba fa laifi ba ne. Ni ma dan ban da lokaci ne, da na je da yamman na siyo, amma ban da time.
Mafi yawanci masu mata wannan akan matsala, wani neman abincinsa ya tafi, ɗan kasuwan ne bai samowa sai yamman ma ta yi ya samu, sannan zai zo ya ce.
Amma dai bar wannan maganan, ko da mutum yana da iko dai ya halatta ya je. Wato abin da yawancin mutane suke kalla, wato da akwai wasu ƙa'idoji na kasuwanci, ƙa'idoji na supply and demand, wanda su suke ruling ɗin kasuwanci ma entirely. Gaba ɗaya kasuwanci yana ƙarƙashin supply and demand ne. Idan da akwai wannan, wannan zai tafi. Idan ba wannan, wannan ba zai tafi ba. So mutane kuma hakan nan ake barinsu suna cin arzikin junansu. Wata rana a hau kan baƙauye, wata rana baƙauye ya hau kan ɗan birni. Ba haka ba ne? To hakan nan rayuwa ta kuma a haka ake tafiya. Kana ina dangi na Fulani za su ɗan siyo, kaga ɗan Fulani ya ɗan ɗauko a akuya ko tinkiya ko rago ko bunsuru, ya zo da ita kasuwa. Idan ya siyar da wannan rago ko tinkiya, ka gani ya ɗan siya ɗan takalmin roba da bokitin roba da sauransu. In zai koma kuma ya sai ɗanyen nama ya tafi da shi. Kana ina shi yanzu wannan ragon da ya rabu da shi, kuma da zai tafi ya sai naman 1000 aka ɗan ƙulla mai, ya ɗan sai roba na wanki da ɗan sabulu da ɗan sukari da biredin nan da Fanta ta roba. Ina ma yana kusa ne? Alhamdulillah. Baya nan ko? To ka gani shi wannan in dai ka baci biredi da Fanta, ba ma sai ka amshe mai akuyar ba. To kaga lafiya lau. Saboda haka abin da ke su mutane, in dai Allah bai haramta abu ba ko, kar ka matsa musu, kar ka matsa musu.
Hakan nan Allah ke ciyar da juna arzikin juna. To ina gani ya kamata mu tsaya a nan, a lokacin sallah yayi, sai mu tashi alkabiratu saniya wasittuna ko. Abinda makaranta daidai, Allah ya ba mu lada, kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Malamanmu da ba su da lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda suka tafi neman lafiya waɗansu wurare, muna fata Allah ya sa su dace, Allah kuma ya dawo mana da su lafiya. Allah ya albarkaci ƙasarmu Najeriya. Muna kai kukanmu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ƙasa tamu tana buƙatan addu'a matuƙa gaya, tana buƙatan mu koma zuwa ga Allah, tana buƙatan mu maraice mu faɗa wa Allah subhanahu wa ta'ala, shi ke iya komai. Muna roƙon Allah don iyawarka, Allah subhanahu wa ta'ala ka iya mana. Allah ka raba mu da duk wata damuwa. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم اجعل نيجيريا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.